Idan mutum ya yi satar amsa ya ci jarabawa har ya nemi aiki da wannan result ɗin, to yaya matsayin albashin da yake karɓa yana ci? To idan ya yi sata ansa ya ci jarabawa, ya nuna bai san abin ba. In za a ba shi aiki a matsayin mai misali a ɗauke shi malamin makaranta, ya yi sata ansa ya ci Arabic, alhalin shi bai iya larabcin ba, da sata ansa ya ci, ya je aka ɗauke shi a matsayin malamin Arabiya, kana ga zai koyar da arabiyar? So kaga haramun zai ci, saboda abin da yake riƙe da shi ko abin da ya amfani da shi har aka ɗauke shi shaidar zurci, shaida ce ta zur, ba shaidar gaskiya ba ce, ta ƙarya ce. To kaga abin da zai biyo baya ko abin da za a gina akan wannan shaida shi ma ƙarya ce, shi ma batil ne, ɓarna ce. Amma idan misali ya san abin, tsautsayi dai ta sa ya yi sata hansa, amma ya san abin, in ya zo aka ba shi koyarwa, ya iya abin da aka ce koyar, in Arabic din ne ya iya nahau, ya iya balaga, ya iya sarhu, ƙwararre ne, amma kuma dai ya sata ansa a baya. To kaga aka ba shi koyar da nahau